Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, da gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya nuna mana yinin wannan kwanaki da muke ciki masu albarka, a inda muke yau 7 ga watan Zulhijja na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1445, wanda ta yi daidai da 9 ko ga watan 6, 13, 13. Na fi riƙe ma abin nan kwanakin saboda azumi. Saka da alheri. 13 ga watan Jun, watan 6 na shekarar miladiyar 2024. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala bisa wannan ni'ima. Duk wanda Allah ya raya shi cikin kwanakin nan ya nuna masa su kuma ya taɓuka wani abu da ya gwargwado, Allah Ubangiji ya karɓa wa bayinsa, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya a mizani. Daga cikin abubuwan da za mu muke bayani da ake so a aiwatar ranar Idi, bayan an fita masallacin idin, an yi sallan idin, an zo an yi an yanka layya, yanzu sai na huɗu, at-tahni'atu bil idi. Waɗannan abubuwa duk ana aiwatar da su ne a ranar Idi: fita masallacin, zuwa masallacin Idi ɗin, yin sallan Idi ɗin, yin layya bayan an dawo daga Idi. Bayan layya, na huɗu shine gaishe-gaishe da yi wa juna fatan alheri, bi ma'ana su barka da sallah, Allah karɓa, Allah maimaita, Allah nuna mana baɗin baɗaɗa. Wato shekaru masu yawa kenan, barakallahu fikum, shekaru masu yawa kenan. Babu laifi, yana daga cikin sunna yi wa juna fatan alheri da gaida juna a ranar Idi ta hanyar furta kalmomi masu daɗi, masu kyau, masu daɗaɗa zukata, masu sanyaya zukata. Irwa ne Allah ya karɓa, Allah karɓa maka, Allah maimaita, Allah nuna mana baɗi, Allah yalwata, Allah azurta, gashi nan dai. Mislu taqabbala Allahu minna wa minkum. Babu laifi, sunna ce ‘yan uwa musulmi su riƙa wa junansu fatan alheri da gaisuwa game da Idi. Misali, taqabbala Allahu minna wa minkum, Allah karɓa mana ya karɓa muku. Ko da Hausa muna faɗa, Allah ya karɓa mana, Allah maimaita. Ko baka faɗa da Larabci ba, in Allah yadda ka faɗi abin da taqabbala Allahu ɗin minna wa minkum take nufi. Domin wani kace za ka koya mai taqabbala minna wa minkum ɗin nan, sai yayi sati yana bibi, yana ta zuwa, malam, wannan addu'ar mata ranar Idi ya ɗauke ta ta addu'a ce ta zaman lafiya, sai a daɗe. Amma Allah ya karɓa, Allah maimaita, Allah kai mu baɗi, shine fassaranta yayi. Wa nahwi zalika, da makamantan iri waɗannan kalmomin, yarhamukallah, min al ibarat, daga kalmomi masu daɗi dai wanda babu wani saba wa shari'a a ciki. Domin yi wa mutane at-tahni'a wa du'a'u bil khair, yi wa mutane, taya mutane murna da musu addu'a ta alkhairi, da kuma Allah ya karɓa musu abin da suka yi. Shari'ar musulunci ta zo da wannan, ta yadda da wannan, ta gamsu da wannan, ta tabbatar da shi. Fil idi, musamman a lokutan sallan Idi da waɗansu lokuta masu albarka irin na Ramadan. Allah ya karɓa mana, an kai azumi, an sha ruwa, Allah ya karɓa, Allah sa a mizani, yana da kyau. A cikin Idi Gaisuwa ta Idi. Warada an Muhammad Ibn Ziyad qala kuntu ma'a Abi Umamah al-Bahili wa ghairihi min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu dan Ziyad ya ce na kasance tare da Abu Umamah al-Bahili da waɗansu daga cikin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasance idan suka dawo sallan Idi, ya ƙulu ba'aduhum li ba'adin, zaka ji shashinsu suna faɗa wa shashinsu, taqabbala Allahu minna wa minka, Allah ya karɓa mana ya karɓa maka, ko Allah ya karɓa mana ya karɓa muku, in two parties ne masu yawa suka haɗu. Qala al-Hafiz fi Fathul Bari, Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari sharhun Buhari ya ce wa ruwina fil mahamiliyati bi sanadin hasanin an Jubair ibn Nufair qala kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da cewa sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanu sun kasance idhal taqaw, idan suka haɗu da juna suka gamu da juna yawmal idi, ranan idi, yaqulu ba'dhum li ba'dhihi, kaje shashin su suna faɗa sashin su, taqabbala Allahu minna wa minkum, Allah ubangi ya karɓa mana ya karɓa muku. Ina fata an gane ko? A game da gaisuwa ranar Idi da yi wa juna fatan alkhairi, ya zo daga Anas radiyallahu anhu ga waɗansu ranaku wanda ba na Idi ba, wannan ranar Idi kenan. Amma yi wa juna fatan alkhairi a ranakun da ba na Idi ba shine lokacin da wannan aya ta sauka, wannan sura ta saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, liyaghfira lasu inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara marji'ahu min al-Hudaybiyah, lokacin da manzo Allah yake dawowa daga yaƙin Hudaybiyah. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ku ji fassaran wannan ayar. Allah ya inna fatahna laka fatan mubinan, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mun baka nasara, nasara mabayyaniya, ina yaƙin Hudaybiyya. Liyaghfira laka Allahu, domin Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika, abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhara, da abin da zai zo nan gaba ma duk Allah ya gafarta maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna tabbaci da garanti cewa ya yafe masa duk abin da ya gudana na zunubai, in ma da ya yi ɗin makenan. Haka nan duk abin da zai zo nan har iya rayuwansa, in ma da zai yi kenan, Allah ya yafe masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya da ya ce, kai, laqad nazalat alayya ayatun ahabbu ilayya mimma ala al-ard. Ce kai, yau wata aya ta saukan mun wanda ta fi mun duk abin da yake doron ƙasan nan soyuwa a gare ni sama da duk abin da Allah ya aje a doron ƙasan nan. Thumma qara'aha alaihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya karanta musu. Faqala almuslimun, sai musulmai suka ce hani allaka. Kun ga suka yi abunan madalla ko kuma suka masa gaisuwa ta musamman, suka ce hani allaka, wato madalla da kai, masha Allahu, alama a ataka Allahu, game da wannan baiwan da Allah ya baka ta gafarta zunubanka gaba ɗaya wanda suka gabata da wanda za su zo. Wato shine hani'an, shine kaman kai congratulating in mutum akan wani abu. Ban san ya za mu faɗa da Hausa ba. Na? Murna? Shike an zauna. Murna kawai. Murna kawai ko? Shikenan. Murna. Wa kadhalika waradat at-tahni'atu li Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu bi taubati Allah ta'ala alaihi indama takhallafa an ghazwati Tabuk. Hakanan sahabai sun taru a gidan a wannan sahabin Ka'abu dan Malik wanda bai samu daman zuwa yaƙin Tabukan nan ba, kun sani su uku ne, ɗaya ya ce shi ba zai karya ba ko?
Haka aka ƙaurace masa da ya kwana 45. To bayan aya ta sauka ta ce ta yafe musu gaba ɗaya, sahabai suka yi ta tuɗaɗowa zuwa gidan shi, suna taya shi murna, suna masa barka, suna gaishe shi, masha Allah, masha Allah. Bayan da an ce kar kowa ya riƙa mai magana. Wato ana nuna mana wuraren da ba idi ba wanda ake yi wa mutum barka. Barka. Ina fata an gane. Ana mai barka na aure, masha Allahu, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khairi. In yayi haihuwa maka, masha Allah, masha Allah, burika laka fi mauludika wa balaga ashuddahu, wa har izuwa ƙarshe. Duk abin da ya samu mutum da na alheri da farin ciki, ana son ‘yan uwa da suka sani su taimaka masa, su yi masa addu'a, su daɗaɗa masa, su ƙara cusa masa farin ciki a ciki. Ko mota mutum ya yi, gafa na yi mota, ina fata an gane, sai a ce masha Allah tabarak, Allah ya albarka, ka ɗora hannunka a saman motan, kamar irin addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi yake wa abun hawa, dabba idan ya saya. Allahumma la nas'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, ko wa nas'aluka min khairiha wa khaira ma suni'at lahu, wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma suni'at lahu. Ya Allah, muna roƙonka alherin wannan motan da alherin da aka ƙera ta da shi. Ya Allah, muna neman ka kare mu daga sharrin wannan abun hawan da sharrin abin da aka ƙera ta da shi. In dabba ce, ya Allah, muna roƙonka alherin wannan dabban da dabba da alherin ɗabi'un da ka halicce ta a kai. Ka kare mu daga sharrin wannan dabban da sharrin ɗabi'un da ka halicce ta a kai. Ka gani? Haka. Sai kaga mota ta daɗe ana moranta. Babu canja injin, babu injin ya buga, babu abin nan, za a sa piston, za a sa kaza, za a sa kaza. Taya ta kunce, mota ta bankare ta, duk sai kaga Allah ya kare irin waɗannan. Duk sharri ne waɗannan abubuwan. Duk sharri ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa kadhalika at-tahiyatu bizawaj. Abdurrahman bin Auf ya aure, annabi ya mai wannan, barakallahu laka wa baraka alaika. Wa qala ash-shaykh al-allamatu Ali al-Qari'i fi al-mawdu'at as-sughra. Hadisai da suka tabbata don gaisuwa da barka na idi suna da yawa gaskiya. Saboda haka musulmi ya yi su, in kai wanda ka saba da shi a gida, duka fassarar wancan ne. Allah karɓa, Allah maimaita, da maimaita mana baɗin baɗaɗa, Allah sanya a mizani, Allah ya kaza, Allah ya kaza, yanda aka saba. Abu na biyar, bayan an gaggaisa da juna a masallacin idi, bayan an taso an gaggaisa, ana son ziyaratul walidaini, a kai ma iyaye ziyara, wal aqarib, da ‘yan uwa na jini, ‘yan uwa na jini a kai musu ziyara. In iyaye suna garin da kake ɗin, garin ku ɗaya, sai a kai musu ziyara, a je a gaishe su, kai musu ziyara, fara gaishe su, a bi ‘yan uwa na jini, wani yayanka, wani ƙaninka, kawunka, babbanka, duka dai in suna within, a je a gaishe su. Domin yana daga cikin biyayya ga iyaye da girmama iyaye a sadar zumunci, a je a gaishe su, da ziyartansu ranar idi, da bincikan irin halin da suke ciki, da yin abun a tarayya da su wajen farin ciki da murna game da wannan rana mai albarka. Idan kuma suna da nisa, ya mutum ya buga musu waya, ya zamanto inda hali babu wata matsala, ya zamanto su ya fara buga ma waya ya gaishe su, ya fara buga ma waya ya gaishe su. Ina fata an gane ko? Da ziyartan shugabanni. Idan gwamna kofan shi a buɗe ne, shine shugaba, a ziyarce shi, a ziyarce shi. Ba ruwan shari'a wai ba ɗan fatin ka bane, ko ba kwa shiri, ko akwai bambancin fati, akwai gaba, ba shari'a wannan. A ziyarci sarakuna, iyayen ƙasa, hakimin wajenku, mai anguwa, dagaci, a ziyarce su duka.
Domin su ne su wani abu ne a cikin jama'a. Duk wanda Allah ya bashi matsayi, ka yadda da matsayin, ka girmama shi akan matsayin. Girmama shi akan matsayin. Ko mai shara nan ne da yake sharan nan yana tsaftace nan, ka bashi haƙƙin shi na cewa shi ne mai tsaftace nan. Duk inda mutum yake, ka yadda eh shi ɗin ne, ka yadda eh shi ɗin ne. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Sannan a ziyarci ‘yan uwa masu kuɗi, masu taimakawa addinin Musulunci da aka san su suna ba da gudunmawa wajen taimaka addini. In ya fahimci ziyaran ka zo mai kenan, ya fahimci kai maula ne, maza maza yana so ka tafi, ka kar ma ka je kawai, right from the beginning, right from the beginning, kar ma ka je. Ina fata an gane. Wani da ka je ya ma kallon ɗan maula ne, ya zo abin nan da makamantansu. Tsakani da Allah, in mutum da ya san dama ana ziyartan ahalul khairi, haka manzo Allah sallallahu alaihi ziyartan masu alheri, masu taimakawa addini, masu gudunma ga addini yana da kyau, ƙarfafa su ne. Saboda da ba don haka da ba baka ziyarce shi ba, da baka ziyarce shi ba. Akwai wani mutum a ta nan babba ne, zan fita ana muka haɗu, ya ce mu mala a salamu alaik, ni ne wane, ai na dawo nan anguwan, na dawo nan kusa da masallaci ka, alhamdulillah, alhamdulillah, ai abun ba nan ba ne, za mu zo har gida mu gaishe. Ce a'a a'a, shikenan a bari. Nace to a bari. Da ba wai zuwa ba ne. Ka zaune maybe ya saba da yan maula a inda ya taso, a rufe mai a taru a gida a menene da makamantansu. Ko an sauka Juma'a, wai liman ya je gaida masu kuɗi, instead shi liman ne za a gaida. Kai kai research, kai huɗu ba, kai kai research, ka shiga library, kai topic, kai brainstorming, ka binciko hadisai da ayoyi, kuma ka zo kai delivering huɗu ba, kai abin nan. In dai gaisuwan ne ma kai za a yi wa. To amma misali za ka ga wani dattijo ne ya kai ka kai mai ziyara, a'a a'a, ai shi kenan. Nace kar ba un san ma gate din ila yaumil qiyamati. Na fata an gane ko. Nace a zauna a hakan da makamantansu. Haka za ka ga wani ya fahimce ka, ka je masa maula ne, kai kuma kana ƙoƙarin abin da shari'a ce, ka san shi mutumin alheri, ko ka san shi makwabcin masallacin. Duk wani makwabci wannan masallacin makwabcinmu ne, makwabcinmu ne. To wataƙila ko sai ya rashin lafiya a je a ziyarce shi ya fi so, ko ya ne, Allahu a'lam. Ko in ayi rasuwa ka yi sauri ka wanke gawan ka naɗe shi a likkafani, wataƙila abin da ya fahimta kai role ɗinka kenan in za ka je mai gida. Haka wani zai abin nan da makamanta. Amma yana cikin hadisai sosai ziyaratu ahlil khairi, ziyartar ma'abota alkhairi cikin society, wanda ka san yana da role, yana taimakawa addini, yana da matsayi, yana abin nan, je a ƙarfafe shi ga jama'a suna abin nan. Mutum bai fahimce ka ba malam, kar ka je ya wulaƙanta ka, ko ya kalle ka da idon wulaƙanci, kai ka kai kanka. Yawwa, Allah Ubangiji ya sa dai ku gane ina. Amma in ya ji irin wannan karatun wataƙila zai gane, ya gane cewa lalle ziyarar na tana nan a sunnance, tana nan a sunnance. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Da abokanai ziyarci juna, babu wani abu. A ziyara ta fi ƙarfafa inda za a yi wa ‘yan uwa ne, to ta fi ƙarfafa ga iyaye. Idan babu iyaye a raye, to ka kai wa aminan iyayenka ziyara, wanda da ka san su da mahaifinka ba sa rabuwa, tare suke, tare suka taso, komai nasu tare suke yi. To ka riƙa ba ziyartansu bayan ba iyayenka, domin haƙƙi ne shi ma na iyayenka ɗin da suke raye. Bayan ba sa nan sun mutu, ka riƙa ziyartan aminansu, shi ma wani haƙƙi ne na iyayenka ɗin. Kina fata an gane ko? Da duk abin da zai faranta musu, a ziyarci ‘yan uwa, a ziyarci juna, duka yana da kyau haka. Domin shi idi lokaci ne mai girma da ya dace da sada zumunci.
Wani sai ka ga irin kwanakin idin nan ne mai yake da dama, in ba hutun idi yana can aiki. Wani yana Delta, wani yana Lagos, wani yana can, sai ka ga haɗuwan ma a je ma a ga wani ɗin ma da wahala. To amma albarkan idin kowa kana iya samun shi a gida, kowa kana iya samun shi a gida kuma kusa. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Kar a mance da marayu su ma su ji ashe ba su rasa iyaye ba, ashe akwai makwafin iyayensu. Shi yasa marayu ake so a riƙa ɗan ziyartansu, ana shafa kansu haka. Baba baya nan amma ga waɗansu babobin ko babuna na? Na? Babanni. Yawa, jazakallah, babanni malam. Ku bani abun nan, ina fata an gane. Da wani jam'in abubuwa babobi ne ko babuna ko babai, babanni. Maraya riƙa filin cewa lallai kaman ya riƙa jin ana sada shi, iyayen dai kawai baya ganin su kawai, amma duk abin da iyaye suke ya ji ana tattaɓa shi da alheri. Da matan da mazajensu suka mutu, kar a bar su shi kenan, sai dai su yi ta yawo, sai dai su yi ta yawo. Duk su riƙa jin lallai ‘yan uwa musulmi suna nuna concern, suna sadar da alkhairi a gare su gwargwado. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Alal muslim, kuma wajibi ne ga musulmai a ranar idi, ranar farin ciki, a yafe abin da ke tsakani na rashin jituwa da rashin fahimta. Wani ya kaga ba a jituwa, ba a magana, ba a ziyartar juna. To ana son duk ranar idi wannan abubuwa a cire su a zuciya, a cire su. Domin kaga mutum ɗan uwanka a masallacin idi, kamar za ku bigi juna da kafaɗa, ya wuce ka wuce, to ya karo da ma'anar ranan kenan. Domin ma'anar ranan idi ranan farin ciki ne, ranan murna ne, ranan bushasha, ranan shake fuska ga ‘yan uwa. Amma wannan ya zo ya zo, ko kuma na shimkiɗa tarduma, kana ganin ni ne ka ɗauke taka kawai ka sa mutum 10 tsakanina da ka canja waje. Ko na zo na sami gashi nan ban ma san da kai ba fa, misali na shimfiɗa kan ya tashi ya koma ƙarshen sahun can dab da titin nan. Duk wannan ratan don ni ne, kuma ranar idi ne. Ba a so ya zamanto zukata su zamanto tsaftatattu, cike da afuwa, cike da yafiya, komai ma ya wuce. Mu ma muna neman afuwan ne da yafiyan wajen Allah, shi yasa muka zo nan. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Bai dace ‘yan uwa su rayu irin wannan rayuwan a daɗe ba, wallahi. Wallahi bai dace ba. Sai zuciya ya riƙa nuna maka kai ka in ka fara gaishe shi fa kayi an yi defeating ɗinka fa. An yi defeating ɗinka, kai ne a ƙasa. Kuma ya shaiɗan ce kakka yadda, a cikin zuciyanka za ka riƙa ji. Zai riƙa cewa abokanansa ai dama dole ka dawo, dole, dole ka dawo masa kawai. Ai ka shiga matsala ne, kai ma damuwa ne na rashin dole ka dawo. Ya shaiɗan ya riƙa zuguguta shi yana kumbura shi. Duk a bar wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin marasa jituwa wanda ya fara yi wa ɗan uwan shi magana, ya fara gaida ɗan uwan shi. Idan kuma akwai ƴan uwa musulmi wanda ya san irin waɗannan da ba sa jituwan, to aikin alheri mai girman lada ya same ka, domin ai yadda ma ka yi ƙarya a irin nan domin sulhunta su. Ina fata an gane ko? Wannan shine domin sulhunta su. Ka ce ai ɗazu na je gun wani ya ambace ka da alheri ma, wallahi ya ambace ka da alheri. Wannan agogo mai ce a baka saboda an kwana biyu ba a haɗu ba. Daga agogo ai ya je Saudiya wannan turaren. In shaiɗan kuma bai nuna masa cewa bai yadda da shi ba, ka san shaiɗan sai ya ƙara ingiza wani ce ban yadda da wace manufa aka ban turaren nan ba. Ina fata an gano. Ko kuma in aka je gida aka nuna mata ga shi wannan fa Amadu ne ya bani. Ya ce, Amadu? Alhaji ya baka ka karɓa? Ya baka kyauta yau ka karɓa? Ka san da wace manufa? A ni dai turaren nan ba za a hura shi a gida, ka duba. Wai ba za a fesa shi a nan gidan ba. Irin wannan fa baka san ko an turara shi gun boka ba. Ko ya yi sati 2 ana turara shi a can. Kai hankali fa. Irin waɗannan fa na ciki na ciki fa dariya ake. Eh, ka ga kana gudun shaiɗan kuma a zo wata shaiɗaniya ita ma a gida kuma hita. To sai an yaƙi abun nan. Sai an yaƙi zukata. Duk yanda mutum zai dai ya sulhunta tsakanin ‘yan uwa dai, annabi dai Allah da kansa ce wa sulhu khairun. Sulhu akwai alkhairi a cikin shi. Ta duk inda ya bugo ya shiga ya hau ya gangara ya mirgino ya duk ta inda aka juya, in dai sulhu ne Allah ya ce akwai alheri a ciki, a yi shi. Ba faɗuwa, ba karanta a cikin sulhu, a yi shi. Sulhu shine wani sa'i don a zauna lafiya ka janye daga wani haƙƙinka. Kai aka taɓa, kai aka jima, amma ka janye. Shi ma ya janye. Ko ka yafe a zauna dai shi ke da a ci gaba. Wannan shine. Sai daga cikin ziyara, ziyarce-ziyarce da ake, za ka ga mutane suna tafiya gungu-gungu suna ziyartar makabarta. Wannan ba a san shi ranar idi. Irin an ziyarci rayayyu, yanzu ya haɗu da motoci gungu-gungu, wannan sun je makabarta sun ziyarci ‘yan uwansu, an sa yara a mota, an yi ado, an sa an ɗau ƙanana maza da mata, du an je za a ziyarci kaka. Kaga motoci wajen bakwai wanda za a ziyarta duk shine asalin waɗannan ‘ya'yan shi ne da jikoki maza da mata, manya da ƙanana, matasa da duka an je ziyartar kabari. Waɗansu ma can, waɗansu kaga ana shiga kabari a ka ce idi, sai ka je masallacin idi. Ba a ziyartar idi makabartu ranar me? Ranar idi. Domin idan aka bar irin wannan ziyartar, to shi ma ya abun ya zama to shi ma mai maimaituwa shekara shekara ne ke. Idin ziyartar makabarta ya zo, idin ziyartar makabarta ya zo. Shi yasa manzo Allah sassale ce ya roƙi Allah ya ce, Allahumma la taj'al qabri idan yu'badu. Ya Allah, kar ka sanya kabarina ya zamanto abu ne da ake ziyartar shekara shekara, a yi a ɗunguma a je. A'a, ba a ziyartar makabarta ranar idi. Ina fata an gane ko? Ziyartar makabarta yana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da a can farko farkon musulunci annabi ya ce na hana ku ziyartar makabarta, saboda lokacin a jahiliya akwai wanda su suka ɗauki makabartan ma wajen ziyara da neman alfarma da neman biyan buƙata da kaza da kaza, irin masu bauta ma makabartan nan. Mutum ya musulunta an ce mai wannan duk babu kyau, ya musulunta ya ga kuma an ɗunguma da shi an kai wa makabartu ziyara, me zai ce? Ya ce ashe ba bambanci ma da wanda na yi a jiya aka ce ba kyau da wanda na yi a yau. To sai manzo Allah sassalar kafin imani ya zauna a zukatansu su bambance menene shirka, menene bidi'a, menene abu mai kyau da mara kyau, annabi ya hana su gaba ɗaya, ce ba ziyartar makabarta. To ya ce to yanzu ala ku saurari, fazuruha, ku ziyarci makabarta. Me yasa? Fa innaha tudhakkirukumul akhirah, suna tunatar da ku menene lahira. Da in an je makabartan neman alfarma da arziki ne na makabarin ya taimaka. To yanzu kuma da imani ya yi ƙarfi a zukata, an fahimci cewa na makabartan ba sa amfanin rayayye. Yanzu ana zuwa ne don a tuna lahira. Mu yake kwance. Kalli can fa, wannan kabarin sarki ne a nan, wannan wani hamshakin mai kuɗi ne. Kamar yanzu ka je makabartan wata anguwa da baka taɓa zuwa ba ko wani gari, a sake ka cikin makabartan, a ce da Allah daga nan ka nuna mana kabarin masu kuɗi, ka ce wancan na masu kuɗi ne, Wancan na mai kuɗi ne, wancan na mai kuɗi ne. A ce to nuna mana na sarakuna, nuna mana na talakawa, nuna mana na mata, nuna mana na maza. Na wallahi babu, komai iri ɗaya ne. Amma in a raye ne, da an kai ka layi za ka nuna gidan masu hannu da shuni, za ka gani. Da an ce nuna mana gidan talaka, za ka je. Amma a lahira abun bai ɗaya ne. To iri wannan yana tuna mutum lahira. Wani akwai a cikinsu yanzu an tara abun duniyan sai da aka wala Allah ya ɗauke rayuwa. Wani sai da ya gina gida zai koma kenan sati mai zuwa ko gobe ko jibi, Allah ya ɗauke shi. Gashi nan dai abun tausayi. Wani da yana sarauta da ‘yan fifita ne da min da ƙyar ka gan shi in ya fito. Yau gashi nan a arha a gefen gari an ajiye shi arha. Duk irin wannan yana tuna mutum duniya. Ina wanda yake cewa lallai za mu iya mutuwa don wani, to ga wani can a bayan gari, ka taho gida ka bashi, ana zabga ruwan saman nan duk yana waje, duk sanyin nan da ake yana waje, kana ciki. Shi kadai me ka iya? To mutum ya tuna kawai ya yi abun da zai fice shi kawai. Wani sa'ayi inda za a je ana a maka jana'iza a binne kaɗin nan, waɗansu da suke zuwa fa ba don addu'a ba ne, don a yi makin kabarin, ana son agara, ana son agara, za a biyo dare a cire agara ko a ƙwaƙule ido. An zo ne a yi makin daidai ina ne in mun zo. Allah ne san abin da ke kawo kowa a nan ɗin. Mutum da ya fahimci lahiran nan, ka yi wa kanka kawai iya yanda za ka iya, kawai iya yanda za ka iya. Za ka ga ana zuwa ana ta hira, ana ta addu'a, wani ma yana ta hiran shi bai san ma an shafa ba, amma ya zo zaman karɓan gaisuwa, zaman karɓan ta'aziyya, yana ta hira, yana ta hira da abokan ya Abuja, ya harka kaza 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 kaza, amin, haka haka kawai, eh, wai ya karɓi addu'a, amin kawai ya ji ya yi haka kawai ya buga a girji, ana ci gaba da hira. Haka za ka gani. Allah ubangi ya rufa asiri. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna ziyartar makabarta ranar Idi bai dace ba, kuma ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aikin da baya cikin al'amarinmu na musuluncin nan da muka zo da shi, fa huwa raddun, an mayar masa, ba za a karɓa masa ba. Kuma annabi ya yi hani, ya ce la tattakhidhu qabri. Annabi kafin ya mutu ya ce kada ku kuskura ku riƙa kabari na abun ziyara. Idan shekara shekara a haɗa gungu za a kai ma kabarin annabi ziyara. Ya ce Allah tsine wa Yahudawa albarka da Kiristoci. Ya ce lokacin da annabinsu ya mutu sai suka riƙe kabarin shi abun bauta. Su kuma Kiristoci lokacin da abin nan ɗinsu ya mutu, duk wani babba da ya mutu sai su riƙe shi. Yanzu mu duba annabi yadda suke cewa wannan cross ɗin annabi waye ne? Duk da cewa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su giciye shi ba, walakin shubbiha lahum, amma ya suka riƙe shi a wannan abun nan ɗin? Shine suke bautawa. Duk inda ka je dai alƙiblan cocin dai zaka samu shi ɗin ne suke abun nan. Ya ce to ni kada ku kuskura ku mai da kabari na wajen ibada. Me ibadan? Shine ka je kana roƙon annabi a kabarinsa abin da ba mai makashi sai Allah, ba mai makashi sai Allah. Shi yasa da za ka je aikin haji ko umra ka gama komai ɗinka a Makka ka koma Jidda baka je Madina ba, babu abin da ya rage umranka ko hajinka. Dama ana zuwa Madina ne domin sallah a masallacin manzon Allah, ba don ziyartar kabarinsa ba, ba don ziyartar kabarinsa ba. Ina fata an ko nan mahaifinka yana Zaria, ku riƙa fita time to time, ka ɗauki iyalai da yara za ku kai wa baba ziyara a Zaria. Ba a so in dai har inda kake da inda kabarin yake akwai mai interval, akwai distance. Amma in a gari ɗaya ne inda kuke da inda kabarin baban yake Ɗaya ne, ko ɗan uwan naka, ko waye naka, ko iyalinka, ko ƙaninka, ko ɗanka, kana iya zuwa ka ziyarce shi ka dawo. Amma idan garin da takin da kabarin yake daban, baka tafiya ta musamman don ziyartar shi. Amma in wani abu daban ya kai ka garin, to sai ka yi amfani da zuwan da ka yi a can ɗin ka ce kai bari ɗan ƙara sama in yi wa baba addu'a. Amma duk inda kai wa mamaci addu'a tana me? Tana isa. Ko kuma ka je garin ku hutu ko sallah ko abin nan, sai ka je inda aka binne mahaifinka ka masa addu'a. Dama hutun sallah ka je, sai kai amfani da wannan daman. A wani biki ne za a yi, ka je bikin, sai kai amfani da wannan daman ka ziyarce shi. Amma tafiyanka na musamman ka zuba mai a mota, ka ɗauki kayan tafiya da ina za ku? Wallahi za mu je garinmu ziyartan kabarin babanmu. Wannan ba a yin shi, ba a yin shi. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duk inda kai yanzu akwai wanda ƴan uwan shi suna kwance a Makka, suna kwance a wani garin ma, ya je wani go yaƙi a ƙasar waje an kashe shi a can, addu'anka za ta riske shi duk inda yake, kana mai da yardan Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. To sai ana son tufafi da za a sa ranar Idi. Mutum ya riƙa lura da yaran shi, musamman ma mata, kada su yadda tufafinsu ya yi kama da na waɗanda ba musulmai ba. Sam, hakanan su ma yara kada su yi waɗansu ɗinke-ɗinke wanda ya kama da tufafin kafirai wanda ba musulmai ba. Musulunci bai so. Musulmi ba a son ya ɗauka daga wani, sai dai wani ya kwafa daga gare shi. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Manzo Allah sallallahu ce duk wanda yake shiga irin na wani yana tare da su, za a tada shi gobe kiyama. Kamanceceniya ba a so mutum ya riƙa kamanceceniya da waɗanda ba musulmai ba, domin musulmi shine the highest a wajen abun koyi. Kuntum khaira ummatin, ku ne a top, ku ne a can, al'umman da tafi kowace al'umma, in ji manzon Allah sallallahu. Abin da ke can sama kuma, to babu sakka sai dai a riƙa ɗaga kai ana hango ka, ana koyi da kai. Duk wanda yake tafiya da kana sama da shi zai riƙa ɗaukan ɗabi'u, zai riƙa koyi da kai. Amma in ka ga wanda yake can sama da wanda yake ƙasa da shi, wai yanzu ka sauko, ka sauko, ka sauko, wanda yake can ƙasa da kai ka sauko har ƙasa da shi, wai yanzu shine kake hanga kuma ka kaskanta. Ai wanda yake sama ya faɗo ne kawai. Ina fata an gane. Shi yasa Allah sallallahu ce kuntum khaira ummatin, ku musulmi mabiya manzon Allah sallallahu ku ne khaira ummatin, dukkan al'umman da aka yi tun zamanin Annabi Adam ku ne sama da su, ku ne abun koyi da wajen ɗabi'u da mu'amala da menene. To saboda haka al'umma fa suna hango ku, ku ne a can top. Amma sai ka ga musulmi ya sauko ya sauko, waɗanda suke can ƙasa suke hango ka ɗin. In har ka ce za ka yi koyi da wannan, to bi ma'ana sai da ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa da shi can kuma ka ɗaga idonka shine kake ɗauka. Kaga ai wanda da yake a ƙasa a ƙasƙance, yanzu ka ƙasƙantar da kanka ƙasa da shi. Sai ka ga mutum yana koyi da Bayahude, yana cin abu da hannun hagu, yana shan abu da hannun hagu. Ina fata an gane ko? Idan ya ci abu sai dai a zare toilet paper a yi haka kawai, a siɗe hannun a tsotse su ba za a yi ba. Kai, no, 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 no. Shi wannan duka ya za a yi mutum yana tsotse yatsu, miya hannu a jiƙe, sai ya ɗauko toilet paper kai yana ɗan haka, yana haka kawai da makamantansu. Ina fata an gane. Yawa in ƙashi za a ce sai a ɗan ci rabi a bar rabi da nama, a ce ai su haka suke wallahi, ba sa siɗe abu, ba sa siɗe abu. Ina fata an gane haka. To duk wannan bai dace. Kaga ‘yar mutum ta sa ɗamammun kaya ma mana ɗaɗame, kaman an dabaibaye kafan yarinya tana tafiya da ƙyar. In wani abun gudu ya zo ma ba za ta ma iya ba.
Duk a riƙa monitoring yara. Kaga ta sa wani riga irin na ɗaura aure a coci, wani ana jan shi gown, wani fari haka, yawa an sa shi wedding gown. Kaga 'yar mutum ta sa wani facing cap, wai ita ma kaboyi ne, ta fito ta ɗame da jeans, duka an yi gamji ko an yi can wajen shakata can hanyar badiko ɗin nan da makamantansu. Duka mutum ya riƙa, kada ya yadda shigan shi ya riƙa kama da na kafirai. La ƴaƴanka mata, la ƴaƴanka maza, la kai ma, la kai ma, kada a yadda. Ina fata an gane ko? Sannan daga cikin sunna a daina gwamutsuwa maza da mata, wai ranar murna ne, ranan za a haɗuwa ne da budurwan shi wani da menene, a haɗu ana tafawa, ana hotuna, wannan ya dafa kafaɗan wannan, wannan ya dafa kafaɗan wannan, ana hotuna. Ko a je a yi disco, ko a yi rawa a makamantansu. Akwai wani abun da ake wai a ɗan jata ba sau ɗaya shikenan. Duka wai yana daga cikin murna na idi. Mai lecture dai ya zo mana nan ko akan zuƙe-zuƙe na ƙwayoyi, yawa ɗan NDLEA ya ce asalin mutumin da yake shan wiwi ko ƙwaya asali daga ɗan taɓa ne sau ɗaya ake fara masa. Baya saya, baya kashe kuɗi, wani ne zai ɗan sayo ya ce ɗan taɓa kawai kaɗai haka kawai. To ya ce wani in ya ɗan zuƙan ta gigita shi ya ji idon shi kamar an baɗa yaji da kunnuwan, daga nan ya guje ta kenan, zai ce kai mugu ne. Ya guje ta, wani ta zamanto masa azaba. Wani kuma daga nan, na ji kamar a sama, ya ce haka take saman kowa za ka ji. Sai gobe ce ba ni kuma in sake ji, shi ke da hai a bi jiki, a bi jiki. To duka mutum ya kiyaye irin waɗannan. Sannan akwai sakaci da ake yi na ran sallah, a zahar da la'asar kan Allah ji kansu. Lokutan yawon sallah ba mai tunanin abun nan sallah da makamantansu. Za ka ga liman yana cewa na'ibi ya za ka je, ya ce a'a ai ni ma zan kai ziyara, ce a to ni ma zan kai ziyara. Liman da na'ibi. Musamman mai kiran sallah, kiran sallah kan ko ba mai shi liman zai kira kuma ya yi laba'asa, ko yaro haka za a sa. To he ka ga wajen yawon sallan nan an mance ma a zahar ta yi, sai mutum ya riƙa ji kaman ma an ɗauke masa, kaman ma an ɗauke masa. Ai wata ibada ce ta nuna murna yau, wata ibada ce ta bushasha da shaƙatawa, wata rana ce ta murna in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk inda sallan ta kama ka, ya kaga an da ana haɗa fa a zahar da la'asar lokacin magariba, lokacin ake su, an dawo an gaji, sai a dawo lokacin. To wannan fa ibada, sallolin nan fa suna nan a wuyan mutum. A zahar tana nan, ka ji tsoron Allah akan lokacinta kuma a masallaci. La'asar ma tana nan akan lokacinta kuma a masallaci. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa. Idan aka ce kamar yanzu yadda muke kabarbari ɗin nan, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ana yin shi kamar yadda muka ce tun ranar 1 ga watan Zulhijja, ana yin su a ɗaiɗaiku, a ɗaiɗaiku, individually ake. Da rana ka yi, da daddare ka yi, kana duk lokacin da ka farka ka yi, ka yi magana, ka yi, ka yi, ka yi. Waɗannan su ne ake kira at-takbiratul mutlaqa, wanda they are open a kowane lokaci za ka yi. Har ranar idi, ranar wace garin idi jajiberi ana ta yi, amma da sassafe har safe ana yin su ana tafiya idi, ana yin su ana tafiya idi, har lokacin da za a je a zauna a masallacin idin kabarbarin ake, ba a nafila a can, ba a nafila, kabarbarin ake. Daga lokacin da liman ya zo ya ɗora kabarbari aka yi sallah, to daga lokacin sallan idin nan da aka yi ƙarfe 9:30 ko 9 ko 10, To kabarbari yanzu buɗaɗɗu kuma sun wuce. Yanzu sai a bari bayan kowace sallan farilla daga azahar ɗin ranar idi kawai, to ba za a sake wata kabbara ba sai an yi azahar. Ana idar da sallah sai a yi kabarbarin kafin a zo a yi tasbihi 33 ɗin nan. Ana son liman ya riƙa yi don waɗansu ya tunatar da wasu, waɗansu kuma ba su iya ba. To sai liman idan aka gaba ya riƙa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. In ya ƙara Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Duka inda duk ya samu. To wani in ya ji liman ya tuna, ai ashe yau ana kabarbari, sai ya tuna. Wani kuma sai ya riƙa bi ɗin don bai iya su ba in aka sake shi. To idan aka yi kaman sau uku aka maimaita, ba za a sake ba sai la'asar, ba za a sake ba sai magariba da isha'i. Kaga wannan ranan idi kenan. Asuba na 11 ga washe garin idi a ɗauka har isha'i. Washe gari ran 12, kwana biyu bayan idi, shi ma a ɗauka daga asuba har isha'i. Ranan 13 daga asuba zuwa me la'asar. Zuwa la'asar, domin ana shiga magariba, an shiga daren 14. To daga la'asar shi kenan an gama kabarbarin nan. Su ne kabarbaru da yake keɓantattu na bayan sallolin farilla. Amma daga yanzu zuwa ranar idin muna cikin kabarbaru buɗaɗɗu. Duk lokacin da ka motsa ka yi ta yi, sai dai in kana wurin da ba a ambaton sunan Allah a wajen. To wannan shine abin da ya sauƙaƙa a karatuttan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, ya datar da mu. Allah Ubangiji kuma ya yassare ma kowa abin da zai yi hidiman sallah da shi. Allah Ubangiji ya karɓa mana wannan ayyukan da muke yi. Sannan ranar Asabar muna ƙara jaddadawa akwai azumin Arfa, akwai azumin Arfa, akwai azumin Arfa, ba azumin Asabar ba, azumin Arfa. Duk ran da Arfa ta kama aka ce yau ne Arfa, ka yi azumi. Wannan shine. Da fatan Allah Ubangiji ya sa a yi sallah lafiya, a gama lafiya. Yara in za su je yawon sallah dai ko yawon abin nan ɗin, a san inda yara za su shiga a yanzu. Sace ƙananan yara ya yi yawa, musamman ma a nan arewan. Sace ƙananan yara ya yi yawa, ka je yaro ya ɓace ba a gan shi ba, ya abin nan yawa. Wani kuma daga karɓan gugguru ba a gan shi ba. To yara dai a saba musu da addu'o'i da azkar in za su fita: bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Yara su saba da shi. To Allah tsare mu da tsarewansa, ya kare mu da kariyansa.